Kasancewa tare da ku. Kamar yadda kuka ji sanarwa tun farko, a yau ne nace insha Allah za mu fara gabatar muku da wannan shiri namu mai farin jini, wato Online Writers. Shirin Online Writers shiri ne wanda za mu dinga gayyato muku marubuta na online domin tattaunawa da su game da rubutu da kuma rayuwarsu. Da fatan za ku kasance tare da ni domin jin wace ce baƙuwar tamu a yau. Baƙuwar mu, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Muna miki barka da zuwa cikin wannan shahararren shirin namu. Da farko za mu so mu ji cikakken sunanki tare da tarihin rayuwarki a taƙaice.
To, masha Allah, na gode sosai. Sunana Zainab Habib Amelia, an fi sani na da Mom Islam. Ni 'yar garin Jos ce, a nan aka haife ni, a nan na girma, na yi wayo, aka zo kuma na aure a Abuja. Gane da yara na biyu, da Fuad da Islam da Fuad.
Masha Allah, Allah ya raya zuri'a. Ga ki cikin marubutan online, ko za ki iya faɗa mana me ya ja hankalinki har kika fara rubutu a media?
To, gaskiya kawai dai ina da yawan dai karatun littafi haka, idan na gani ina karantawa, tun ana renting muna karantawa, yanzu har ya kai ga da na aure na ji kawai ina son nema in fara rubutu. Na ga ma ina da raɗin da zan faɗakar da jama'a, musamman ma rayuwar yanzu da ake ciki. Shi ne kawai na ji ina son in fara rubutu, shi ne na fara.
Masha Allah. Shin kina rubuta labarai ne na ƙirƙira ko kina rubuta labarai ne waɗanda suka faru da gaske? Sannan kuma zuwa yanzu littattafai nawa kika rubuta? Sannan kuma wani littafi ne kika fara rubutawa? Kuma ya yanayin yadda ya karɓu lokacin da kika fara?
To, kin san komai da abin da yake zuwa maka da kuma abin da ka gani. Gaskiya ina na fi rubuta abin da kamar na hararo abin da yake faruwa a duniya haka sai an rubuta shi. Ba wai sai na ga asalin gashi abin da ya faru tukunna ba. Eh to, wani lokacin da na kan rubuta haka, littafi na na farko da na rubuta shine Zainabu Abu. Gaskiya ya samu karɓuwa, duk da dai ba wani iya ƙa'idojin rubutun ne ba, tun da dai shi
Zuwa yanzu kin rubuta littattafai guda nawa? Ko za mu iya jin sunan wasu daga ciki? Sannan kuma wanne ne a cikin bakandamiyarki?
Eh to, duk da dai ban riƙe su a kaina ba, ko in ce ban riƙe adadin su ba, littattafan dai da na rubuta yanzu ina tunanin sun kusa 20. Me za su kai ma ko sun kusa ma dai zan ce. Gaskiya kowanne ina son shi, babu wanda ba na son shi a cikin littattafai. Ina jin su sosai a cikin raina, musamman ma in na tuno da labari.
Masha Allah. Gaba ɗaya littattafan naki free ne, wato a kyauta ne, ko kuwa kina yin littattafan kuɗi ne?
A'a, ba duka ba ne free. Ina yin littafin kuɗi, ina yin free. A da idan na yi guda uku na free, sai in yi guda ɗaya na kuɗi. To, daga baya kuma nakan yi biyu free, ɗaya na kuɗi. Yanzu da ina yin ɗaya free.
Wani irin ci gaba kike ganin rubutun online ya kawo? Shin kin taɓa buga littafi ne ko ku iyakaci a online ne kawai kike yi? Idan a online ne kawai kike yi, wani irin ci gaba kike ganin hakan ya kawo ma marubuta? Shin kina cikin wata ƙungiya ne ko kuwa haka nan kawai kike rubutun ba tare da ƙungiya ba? Sannan kuma kina da wata shugaba ne, kamar lokacin za ki fara rubuta littafi, kin tuntuɓi wata ne ko kai tsaye kawai kika fara rubuta labari?
Eh, ya kawo ci gaba sosai ma kuwa, saboda yanzu ya zan yi explain ɗin shi ba. Ya kawo ci gaba sosai da sosai. Saboda yanzu kin ga waya na hannunka, za ka yi littafi ba tare da ka je kasuwa ko wani gurin ka siyo littafi ba. Kafin in fara rubutu na tuntuɓi wata Dr. Maryama, 'yar Katsina ce kamar Sokoto, na tuntuɓe ta, ta mun hanya, sannan na fara rubutu. Ina cikin ƙungiya, ina Elegant Online A yanzu.
Shin wani irin ƙalubale kika fuskanta? Sannan kuma wani irin tarin nasarori kike ganin kin cimmawa a cikin rubutunki?
A halin rayuwa, harka da jama'a, ai dole ya zama da za ka fuskanci ƙalubale, za ka fuskanci ci gaba. A cikin rayuwar ma aka ce ba ka fuskantar ƙalubale, ai akwai matsala. Gaskiya na samu ci gaba, nasarori ta ɓangarori da dama. Gaskiya ba abin da zan ce sai hamdala, sai godiya ga Allah.
Masha Allah. A cikin marubuta na online ko kuma masu buga littattafansu, wace ce gwanarki, wato madubinki wacce kike kallo a harkar rubutunki?
To, ni dai da a halin yanzu dai ba ma wani karatun nake yi ba. A eh to ba na dai ma yin karatun. To, ai zan ce. Sai dai in ce Umma Affan ɗin ko, tunda dai ina dai duba wani lokacin ina duba littafi. Kamar littafin Makauniyar Hanya, na duba shi kuma na ji littafin ya yi min a rai gaskiya. Amma dai gaskiya ba na karatu yanzu.
Wani sabon adabi da ya bullo, wato adabin bariki. Duk da dai ana cewa akwai adabin bariki, to su dai nasu ko a ce adabin batsa. Me za ki ce game da marubutan da ke kiran kansu da sunan marubuta kuma suna rubuta batsa gatse-gatse?
Abin da zan ce a nan shi ne ya kamata su sani suna da 'ya'ya, suna da ƙanne, to in ba su da shi suna da na 'yan uwa, ko suna akwai dai al'umma haka. Ta sanadin haka wasu mutanen sukan shiga halin da na sani, musamman ma 'yan mata. Don zan ce gara matan aure, to duk da matan auren ma akwai mazajensu da suke yin tafiya gari gari, na bai dace suna karanta littafin ba. Gaskiya shawarar da zan bayar shi ne mu tuna abin da muka rubuta, ranar lahira Allah zai tuhume mu kuma.
Wannan gaskiya ne. To masu sauraro, alhamdulillah. A nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na Online Writers. Sai kasance tare da ni a mako mai zuwa domin jin mu tare da wata baƙuwar tamu. Sannan za ku iya tuntuɓar mu ta comment domin faɗa mana marubuciyar da kuke so a tattauna da ita. Insha Allah za mu yi ƙoƙarin kawo muku hakan. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da ni. Kar a manta dai, idan wannan ne farkon zuwan ku, kar ku manta danna mana subscribe kana da ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shiri. Mun gode.
Ku ci gaba da kasancewa da Fatsur Novels TV. Kar dai a manta danna mana subscribe.